Daga fadar gwamnati.
Hannunki ya kawo Matawalle, wanda baya san hakan to kawai ya silale. Duk wanda ya barki za mu kira shi da malle. Bauna saniyar sake kin gagar kulle. A buga a bari kuma ƙara shiri. Kai ga dodo a cikin tafiyar mu ta APC, ni dai Gwanja ke ta yi maka baiti na ni da ban shirya ba.
Shikenan, maganar ta tabbata, ba ƙarya ne ba, ga dodo Matawalle a APC ba lema.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikacen da Gwamna Bello Muhammad ya gabatar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Ababen da gwamnan ya yi da kansa ko kuma waɗanda wasu jami'an gwamnati suka aiwatar a madadinsa. Wani jikon ma shirin ka yi balaguro zuwa wasu ma'aikatu da hukumomin gwamnatin jihar ta Zamfaran don kalato muku irin ababen da ke wakana a can, musamman ta haujin aiwatar da kyawun tsare-tsare da manufofin gwamnati mai ci yanzu a wannan jiha. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku ku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da kuma ganin irin tsarabar da shirin yi muku a wannan makon. A kasance tare da mu. Gudanar da jam'in karatun Alkur'ani mai girma da addu'o'i na musamman a manyan masallatan Juma'a da ke masarautu 17 na jihar Zamfara na ɗaya daga cikin matakan baya-bayan nan da gwamnatin jihar ta ɗauka da manufar neman ɗaukin Allah Subhanahu wa Ta'ala ga faɗi tashin da ake yi na kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke ci gaba da addara a wannan jiha da ma arewacin ƙasar nan ɗungurungum. Gwamna Bello Muhammad da wasu manyan mukarraban gwamnatinsa da mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Dr. Ibrahim Bello na daga cikin ɗimbin al'ummar musulmi da suka gudanar da waɗannan addu'o'i a babban masallacin Juma'a da ke kan wurin Sarki Gusau ƙarƙashin jagorancin Majalisar Shura ta jihar Zamfara.
Ya Allah, muna roƙonka yadda muka taru wurin nan a cikin ɗakinka mai girman daraja. Ubangiji Allah, ka karɓi wannan du'a'i na.
Amin.
Duk abin da za mu roƙa, Ubangiji Allah, ka yarda da shi.
Amin.
Allah, ka karɓa mana.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya a cikin wannan masarauta tamu da wannan jiha tamu, arewa da ƙasa baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗauke mana wannan fitintunu.
Amin.
Ya Allah, ka raba mu da wannan musiba.
Amin.
Ya Allah, ka ɗauke mana wannan rashin natsuwa.
Amin.
Ya Allah, ka kawo mana aminci a cikin wannan jiha tamu da ƙasa baki ɗaya.
Amin.
Mai daraja gwamna, ƙoƙarin da yake na ganin an samu tsaro a cikin wannan jiha tamu, Ubangiji Allah ka taimake shi.
Amin.
Allah ka taimake shi.
Amin.
Allah ka taimake shi.
Amin.
Allah ka kawo mishi gudunmuwa da inda mun ka sani da inda mu sani ba.
Amin. Amin.
Allah, don kai an mai kuraye dukkan baƙin ciki. Allah ka kawo mana natsuwa a cikin wannan jiha ta ƙasar mu baki ɗaya.
Amin. Amin.
Ka yaye mana wannan musiba.
Amin.
Ya Allah, ka yaye mana wannan fitina.
Amin.
Don albarkacin son da aka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don albarkacin son da shi kai ma.
Amin.
Allah ka karɓi wannan du'a'i namu.
Amin.
Allah ka karɓi wannan du'a'i namu.
Amin.
Abin da ma ka sa roƙa na alkhairi a wurinka, Allah ka san shi, Allah ka ba mu shi.
Amin.
Abin ma ka sa roƙa neman tsari gare ka, Allah ka san shi, Allah ka tsare mu daga gare shi.
Amin.
Waɗannan bayi naka, idan suna da rabon shirya, Ubangiji Allah ka shirya su.
Amin.
Idan ba su da rabon shirya, Ubangiji Allah ka shiga tsakaninmu da su.
Amin.
Allah ka kawo mana kariya da inda mun ka sani da inda mu sani ba.
Amin. Amin.
Waɗannan bayi naka da suka rasa rayukansu a cikin wannan fitintunu, Ubangiji Allah ka yi musu gafara.
Amin.
Allah ka yi musu gafara. Allah ka yi musu rahama. Waɗanda suka rasa dukiyoyinsu, Ubangiji Allah ka mayar musu dokin balon.
Amin.
Waɗanda ba su lafiya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya.
Amin.
Kuma Allah ka kare mu.
Amin.
Allah ka shafe kurakuranmu.
Amin.
Allah ka yafe zunubanmu.
Amin.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ka gafarta mahaifanmu, malamanmu da malaman malamanmu.
Amin. Amin.
Babban buƙatar mu, Ubangiji Allah ka ba mu aljanna firdausi.
Amin.
Ga albarkacin Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadun nabiyyuka wa rasuluka sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Wa na'udhu bika min kulli sharrin ista'adaka minhu Muhammadun nabiyyuka wa rasuluka sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا.
آمين. آمين. آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين.
Ya Allah, halin da jihar mu take ciki, ya Allah ka yaye mana. Ya Allah ka ɗauke mana tsanani, Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, wannan ta'addanci Allah ka yi mana maganin shi. Ya Rabbi bit tajalliyatil a'la, ya Rabbi bit tajalliyatil a'la, ya Rabbi bit tajalliyatil a'la. Ya Allah ka yaye mana wannan bala'i. Ya Allah ka kawo mana aminci gida da daji. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, al'amuran mu da suka taɓarɓare, Allah muna roƙonka dan darajar sunayenka Alhayyu Alqayyum. Ya Allah ka yaye mana. Ya Allah ka kawo mana sabon arziki. Ya Allah ka kawo mana sabon aminci. Ya Allah, jihar mu ta Zamfara jiha ce ta kwanciyar hankali da natsuwa da ni'ima da walwala. Yanzu kuma muna cikin mawuyacin hali. Ya Allah, in ba kai ba babu wanda zai yaye mana wannan hali. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka yaye mana. Ya Allah ka yaye mana. Ya Allah ka yaye mana. Allah ka kawo mana mafita. Mai girma gwamna na wannan jiha tamu da yake ta ƙoƙarin a samu zaman lafiya dare da rana, ko yaushe cikin wannan aiki yake, ya Allah ka dafa mashi. Ya Allah ka riƙa mashi. Ya Allah ka ƙara mashi kaifin basira a cikin tahiyar da gwamnatin shi. Ya Allah, dukkanin abin da yake tsoro Allah ka kare shi. Abin da yake so na alkhairi Allah ka taimake shi. Kamar yadda yake ƙoƙarin ya raya wannan jiha, ya Allah ka raya gidan shi. Ya Allah ka raya al'amuran shi. Ya Allah, gidaje daban-daban waɗanda ya raya, Ubangiji Allah ka yi mashi sakayya a cikin gidan shi. Ya Allah ka taimake shi. Ya Allah ka yi mana muwafaqa. Wala hawla wala quwwata illa billah.
هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم عليك بأعدائنا. اللهم أحصهم عددا وقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم أحصهم عددا وقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. يا رب العالمين، يا رب العالمين. اللهم اجعل قوتهم قوة عليهم. اللهم اجعل قوتهم قوة عليهم. اللهم مزقهم كل ممزق. اللهم مزقهم كل ممزق. يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. يا رب العالمين، يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ubangiji Allah, al'amarin wayannan mutane ya kai muna inda ya kai muna. Mun san ba mai iyawa da su in ba kai ba. Allah ka kalle mana su kalle wanda ba su iya ɗoruwa. Allah ka kalle mana su kalle wanda ba su iya ɗoruwa. Allah ka durƙusan mana da su durƙushin da ba su iya tashi. Ubangiji ka biya mana buƙatocinmu. Wannan jiha jihar mu ce. Ubangiji, halin da muke cikin jihar nan da halin da bayinka suke a cikin jihar nan, Allah, masu son jihar ga da alkhairi, Allah ka so su da alkhairi. Wayanda suke ta yin zagon ƙasa ga wannan jiha da ƙara ingiza wayannan mutane don cin mutuncin bayin Allah, Allah kana ganin su. Ubangiji Allah, in ka yi nuhin su da rahama, ka shirya da su. In ba ka yi nuhin su da rahama ba, Allah ka yi musu yadda ka wa Ashabul Fil. Allah ka musu yadda ka wa Abarhata da rundunar shi. اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل. اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل. اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل. وأن تكفينا ما أهمنا من أمور الدنيا والآخرة. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين.
الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم انصرنا على جميع الخلق، اللهم احفظنا من جميع الخلق، اللهم اكفنا شر جميع الخلق. بجاه بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم انصرنا على جميع الناس. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، يا منجي يا الله يا علي يا عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الخير والأمن والسلامة في عاصمة ولايتنا غوسو، وفي ولاية زمفرا، وفي شمال نيجيريا خاصة، وفي نيجيريا وسائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم. اللهم آمنا من مكائدهم. اللهم زلزل أقدامهم. اللهم فرق جمعهم. اللهم قلل عددهم. اللهم خسرهم. Ya Allah, mun tuba daga laihuka. Ya Allah, mun tuba daga zunubai. Ya Allah, mun tuba daga laihuka. Ya Allah, mun tuba daga zunubai. Ya Allah, muna neman gafararka. Ya Allah, ka gafarta muna. Ya Allah, muna neman gafararka. Ya Allah, ka gafarta muna. Ya Allah, ka tausaya muna. Ya Allah, ka amintar da mu. Ya Allah, ka kiyaye mu. Ya Allah, ka tsare mu daga sharrin masu garkuwa da mutane, daga sharrin masu kashe mutane birane da ƙauyuka, daga sharrin masu ƙwace dukiyoyi, daga sharrin masu ƙwace haƙƙoƙin al'umma. Ya Allah, duk waɗanda ke da hannuwa a cikin wannan al'amari, Allah ka wargaza su. Ya Allah, ka yi musu wada kawa Samudawa. Ya Allah, ka yi musu wada kawa Adawa. Ya Allah, ka hutar da mu sharurrukansu. Ya Allah, wada ka taimaki manzon Allah yaƙin Badar, Allah ka taimake mu. Allah ka sanya mana albarka ga gwamnatinmu. Allah ka sanya mana albarka ga gwamnanmu. Allah ka sanya mana albarka ga mataimakansa. Allah ka dawo da waɗanda aka yi garkuwa da su tun daga iyayen sifika har zuwa ƙasa. Allah ka kubuto da su. Allah ka aminto da su. Allah ka kare rayukansu. Allah ka kare mutuncinsu. Allah ka kare lahiyarsu. Allah ka amintar da mu gaba ɗaya. Ya ku 'yan uwa musulmi, mu tuban ma Allah. Ka gyara tsakaninka da Allah. Ka tuban ma Allah tun kafin mala'ikun ɗiban rai ba su zo gare ka ba. Wannan shine mataki lalle ne tun daga shugaban ƙasar Najeriya har zuwa ga gwamnonin Najeriya, har zuwa ga mai martaba sarkin musulmi, da masu martaba sarakuna, da masu daraja ma'aikata, da 'yan siyasa, da 'yan kasuwa, da jami'an tsaro, da 'yan jarida, da likitoci, da lauyoyi, da alƙalai, da limammai, da malamai, da maza, da mata, a birane da ƙauyuka gaba ɗaya. Jama'a, don Allah, bayan wa muke? Allah ya gaya wa manzon Allah ya faɗa muna mu koma gare. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Allah ya ce ma annabinsa ya gaya muna, ya kira mu, ya bayina da suka yi barnoni, suka yi zunubai, suka yi laifuka, suka yi kurakurai, لا تقنطوا من رحمة الله, kada ku yanke ƙauna daga rahmar Allah da jin ƙan Allah da tausayin Allah. إن الله يغفر الذنوب جميعا, Allah yana gafarta wa zunubai gaba ɗaya. إنه هو الغفور الرحيم. Allah shine mai gafara, Allah shine mai rahama. Allah ka gafarta muna. Allah ka gafarta muna. Allah ka gafarta muna. Allah ka yahe muna. Allah ka yahe muna. Allah ka ba mu aminci. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka yaye bala'i. Allah ka yaye fitina. Allah ka yaye 'yan fashi. Allah ka yaye 'yan garkuwa da jama'a. Allah ka yaye masu kisan kai. Allah ka yaye barayi. Allah ka yaye azzalumai daga wannan jiha tamu ta Zamfara da arewa da Najeriya.
Najeriya gaba ɗaya. Ya Allah, in ajalan mu sun zo, Allah ka ba mu cika da imani. Allah ka wadata mu da husnul khatima. Allah ka amintar da mu fitinan mutuwa da fitinan kabari.
Allah, muna roƙonka wannan addu'o'i da bayinka suka yi da wanda za mu yi, Allah karɓa muna. Allah kawo mana tsaro da zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara da Arewa da Najeriya gaba ɗaya. Abin da muke tsoro shi yasa muka zanna an kai wannan karatun Qur'ani, muna tawassuli da shi. Ya Allah, ka kawo mana da abin da muke tsoro na bala'o'in da sun ka afku a cikin jihar mu da Arewa da kuma sauran Najeriya gaba ɗaya. Ya Allah, kawo mana ƙarshen waɗannan miyagun bayi naka. Idan suna da ban shirya, Allah ka shirya da su. Idan ba su da ban shirya bisa ga ilmin ka na gaibi, Allah ya kaskanta su, Allah ya walakanta su, Allah ya sa a samu nasara a kansu, Allah ya haɗa su faɗa tsakankanin su. Ya Allah, akwai bayinka na can wuraren su sun yi ka garkuwa da su, suna wahalshe su. Allah ka hidda su, Allah ka yi musu mahita, kuma Allah ka yi mana mahita gaba ɗaya. Ya Allah, ka taimaki sojojin Najeriya da 'yan sanda, sauran jami'an tsaron Najeriya. Wannan fuskanta da ake nasu, Allah ka ba mu nasara. Allah ka ba jami'an tsaron Najeriya nasara a kansu. Allah ka ba mu nasara. Wannan abu Allah karɓa muna. Ya Allah, mun roƙe ka, wannan shugaba namu da yake ta gwagwarmaya, mai girma gwamna, a samu zaman lafiya tun da ya hau mulki. Abin da ke ta kenan akan matsalar tsaro da sulhu da jawo hankali duka yayi. To Allah ka sani bawanka ne. Allah ka yi mai jagora, Allah ka dafa mashi, Allah ka ƙarfafa mashi. Ya Allah, masu kawo zagon ƙasa a cikin wannan harkar tsaro, Allah ka san su, bayinka ne, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mu jihar Zamfara maganin su.
وانفرادنا وفقرنا، وإليك نشكو ضعف قوتنا وقلة حيلتنا. اللهم قد ضاقت حيلتنا فأغثنا يا رب. اللهم قد ضاقت حيلتنا فأغثنا يا رب. اللهم قد ضاقت حيلتنا فأغثنا يا رب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Da miyagun ayyukan da muka aikata, da zalunci da cin amana da rashawa, wanda su ne suka kai mu bisa ga samun kanmu a cikin wannan bala'i da wannan fitina. Jihar mu da da kowa na murnar ya zo, yanzu a waye gari ana tsoron a zo a cikin jihar. La quwwata. Ya arhamar rahimina, ya arhamar rahimina, ya arhamar rahimina. Ka yaye mana Allah, ka laddafa mana. Allah, kai ne al-latifu, ya latifan fawqa kulli latifin, ultuf bina fi taysiri kulli asirin, fa inna taysira al-asira alayka yasiru, wa nas'aluka Allahumma taysira.
Ya Allah, muna roƙonka da rahamarka da jin kanka da baiwarka wadda ba ta da iyaka. Ya Allah, muna roƙonka ka yaye mana wannan bala'i. Ka yaye mana wannan bala'i. Shugabanninmu kuma a zan masu addu'a.
Wato an ba da dama kowa, kowane malami ya koma gidansa, masallacinsa, ya ci gaba da yi. Masallatai mu na Juma'a gaba ɗaya a ci gaba da wannan addu'a da karatun wannan littafi mai girma, domin Allah ya kuranye muna wannan musiba da ta dame mu. Saboda kowa da sauran addu'o'i da azkaru da an ka saba, to wannan an kamar an buɗe ne bisa abin da ya gudana yanzu. Kuma mun kama shi, mun ci gaba kenan har Allah sai ya faranta mana rai, mun ga abin da muke so, Allah tabbatar mana da shi.
A jawabinsa jim kaɗan bayan kammala addu'o'in, Gwamna Bello Muhammad ya jaddada ƙudurin gwamnati na ci gaba da yin iyayenta don kawo ƙarshen wannan matsala.
Laifuffukanmu domin neman yafiya da albarka da kariya da kuma samun galaba akan waɗannan miyagun mutane da ke addaba al'ummar jihar Zamfara. Wannan umarni mun yi nazari tare da majalisa ta malamai na jiha, muka kai ƙarshen cewa za mu ci gaba da addu'o'i duka faɗin jihar Zamfara. Wannan addu'o'i da za mu yi, za mu sadaukar da su da kuma nema na Allah ya yafe mana da farko ke, da Allah ya amintar da mu, da kuma Allah shi tsare mu, ya tsare jihar mu, ya tsare Najeriya. Wannan addu'o'i da ake yi daga yau za a ci gaba da su insha Allah har lokacin da mun ga Allah subhanahu wata'ala ya yaye muna wannan masifar da muke ciki. Da kuma addu'o'i na duk waɗanda ke da hannu a cikin wannan, idan masu shirya ne, Allah ya shirya su. Idan masu nuhin shirya, Allah ka karya mana su. Idan mai mukami ne, Allah ya cire mai mukami. Idan mai neman mukami ne, kar Allah ya bashi mukami. Sannan za a ci gaba a haka ɗin kamar da faɗa. Kuma alhamdulillah, matakin da muka ɗauka na sa dokoki Ba al'umma sun yi na'am da shi kuma sun ɗauke shi. Idan muka bi wannan, in Allah da za a samu sauƙi. Saura da mi sauran garuruwa da ke cikin wannan jiha. To daga yanzu kowa ya fito, mutane su fito su kare kansu gaba ɗaya. Domin ba zai yiwu ba an sa doka ko mutanen nan su lallabo su zo suna farma al'umma. Don haka idan aka zo ga gari, duk mutane aka yi haka, suna ga duk inda aka tafi mutanen gari na fitowa. Domin wani ya yi bayani cewa za a ga yawancin sun zo kila mutum biyar ne. Gari ya yi mutum 100,000, amma mutum biyar ɗin nan duk su razana kowa. To dole sai mun cire tsoro, mun fito mun tunkari wa'annan mutane. Dole sai sun san da cewa muna iya tunkara su da duk abun da Allah ya hore mana, domin zalunta al'umma suka zuwa yi. Kuma a gari kada a yi bacci, idan an ji ƙashe-ƙashe za su zo, to a yi masu kwanton ɓauna da duk makamin da aka gare ka, ka tunkare su, Allah zai taimaki al'umma jihar Zamfara. Saboda haka Allah shi ba mu nasara a kansu. Muna ƙara kira ga al'umma a ci gaba da wannan addu'o'i kuma a kiyaye dokokin da za mu sa. Dokokin da muka sa ba mun sa su ne ba domin kanmu, mun sa su ne domin rayuwarku da dukiyoyinku. Alhamdulillahi, da muka wannan tsari, kowace jiha ita ma ta ɗauki wannan tsari namu domin ganin cewa mun kare ko'ina. Mutane mu ji tsoron Allah. Akwai garuruwan da mutane sarakunan ruwa suna yin hito na babura da kayan abinci da man fetur. To mun ba da umarni ga sarakuna cewa duk basaraken ruwa da ya wannan a kamo shi, a kama gwamnati. Mun kashe batun fito na babura na kowane ne. Idan an kama baburan nan, jami'an tsaro za su kama mutanen nan su kawo ma gwamnati su. Saboda haka dole sai mun ɗauki wannan mataki domin ganin cewa mun ci zarafin waɗannan mutane domin su aje makamansu in Allah ya yarda. Muna godiya ga uwayen malamai da sarakuna da zakirai da makaranta da samari da mata akan addu'o'i, kuma kada a yi ƙasa a ƙafa, a ci gaba da wannan addu'o'i domin Allah zai tausaya ma al'umma, domin Allah ya ga ukubar da mutane suke ciki. Idan mun ci gaba da addu'o'in nan, Allah zai shiga ciki, zai taimake mu. Mu cire komai a zuciyoyinmu, mu so juna, mu bar gaba, mu taimaki junanmu, sannan maƙwabtanmu mu taimake su. Sannan mutane mu ji tsoron Allah. Kowa ya san abin da yake yi na saba ma Allah, to mutum ya bari. Daga kai malami ne, kai ɗan boko ne, kai ma'aikaci ne, kai gwamna ne, kai mataimakin gwamna ne, kai kowa ya san laifin da yake yi. To mutane mu ji tsoron Allah, mu bar laifukan nan domin Allah ya tausaya mana. Allah ya taimaki jihar Zamfara, Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya kawo mana daga yau, Allah ya sa mun kai ƙarshen wannan matsalar da addu'o'in da malamai suka yi, Allah ya karɓi addu'o'in da an ka zalunta suka yi. Allah ka tausaya ma ƙananan yara da mata da ake zalunta. Addu'o'in nan domin al'ummar jihar Zamfara su samu sauƙi da Najeriya. Mun gode, Allah ya saka.
Mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello ya yaba wa malaman addinin Musulunci da sauran al'ummar masarautar da suka halarci waɗannan addu'o'i, tare da yin kira gare su da kada su gajiya wajen ci gaba da gudanar da waɗannan addu'o'i da manufar samun ijaba daga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sai mu ƙara gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, mai iko akan kowa da komai, da ya ba mu ikon yin wannan tunani na dawowa mu nemi gafararsa da yahuwarsa da kariyar shi. Allah, wa'annan abubuwa da suka hito, kai ɗaya ka iya mana maganinsu. Allah, kai mana maganinsu. Allah, kai mana maganinsu. Allah, ka shiryar da mu baki ɗaya. Allah, abubuwan da muke na saba maka, Allah, ka fi mu sanin su. Allah, ka yafe mana. Allah, ka shiryar da mu. Wa'annan addu'o'i da aka yi, Allah, karɓe su. Yadda muka haɗu haka, Allah shi haɗa mu a cikin aljanna. Duk wannan addu'o'i da aka yi, Allah shi karɓe su. Allah shi yafe mana kurakuranmu. Muna kuma amfani da wannan dama mu ƙara jaddada godiyarmu ga gwamnati da sauran malamai da kira da cewa kada addu'ar ta tsaya a nan kawai. A ɗaiɗaikunmu da sauran wuraren duk da za a tafi, mu yi ƙoƙari mu ci gaba da addu'o'i kuma mu gyara taronmu da Allah. Allah ka mana mafita. Allah ka mana ƙarshen wannan abubuwa. Allah ka taimaka mana. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa
An dai gudanar da waɗannan addu'o'i bai ɗaya a dukkan masarautu 17 da ke faɗin wannan jiha.
Shikenan, maganar ta tabbata ba ƙarya ne ba, ga Dodo Matawalle a APC ba lema.
To duka duka abinda kuma ya sauka kenan a cikin shirin Daga Fadar Gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokanan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Hannunki ya kawo Matawalle, wanda baya son hakan to kawai ya silale. Duk wanda ya barki za mu kira shi na malle. Bauna saniyar sake kin gagar kulle. A buga a bari, kuma ƙara shiri. Kai ga Dodo a cikin tafiyar mu ta APC, ni ne Gwanja ke ta yi maka baiti na ni da ban shirya ba.
Shikenan.